Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta buɗe ma'ajiyar hatsi tare da rabawa 'yan Najeriya mabuƙata domin magance matsalar yunwa. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da Minista Ibrahim Isiyaka mai wakiltar mazaɓar Ifo Iwekoro daga jihar Ogun ya gabatar. Gwamnatin tarayya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen sama zuwa jamhuriyar Nijar. Wannan na zuwa ne sakamakon manufan da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta yanke bayan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. An hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, inda kuma gwamnatin mulkin soji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tiani ta karɓi mulkin. An kama wani jirgin ruwa da ke satar ɗanyen mai a jihar Bayelsa. A wani atisaye na jami'an Tantita Security Service Limited tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron Najeriya. An kama jirgin mai ƙiran MT Harbor Spirit, jirgin ruwa mai namba IMO 8226272, yanzu haka tana tsare a cibiyar Tantita da ke Oporoza. Yarima Harry na kan hanyarsa ta komawa London domin haɗuwa da danginsa da kuma zaman sulhu sakamakon kamuwa da cutar kansa da mahaifinsa ya yi. Harry, wanda yake zaune a California tare da Meghan, sun samu rashin jituwa ne a gidan sarauta tun lokacin da ya murabus daga aikinsa. Super Eagles na shirin karawa da Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a cikin ƙwarin gwiwa a gobe Laraba. 'Yan Najeriya sun yi hasashen samun nasarar da za a iya tabbatar da matsayinsu a wasan ƙarshe. Sai dai kuma ofishin jakadancin Najeriya ta Afirka ta Kudu ta yi gargaɗi akan yin murnar da za ta iya wuce gona da iri ko kuma a fusata wasu.